Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Adam Abdullahi Abubakar. A yau za mu shiga sharhin littafin da muka kammala, Da Ban San Shi Ba, tare da makarancin littafin. A masu kallo za su so su daɗa jin sunanka, kasancewar jinka suke ba su ganka ba. Me sunanka?
Assalamu alaikum masu kallo, sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda kuka fi sani a cikin shahararren shirin nan wato na Harshe Na daga nan hausatop.com.
A kai tsaye masu kallo za su so su ji kusan sharhin wannan littafi a taƙaice.
To, kamar yadda masu kallo suka saurari shi wato littafin Mrs. Bello Q4Q, wato Fauziya D. Suleiman, littafi ne da ya taɓa zamantakewan al'umma. Idan soyayya ne da akwai soyayya, idan ɓangaren addini ne da akwai addini, idan ɓangaren zamantakewa ne miji da mata duk da akwai. Bara mu a taƙaice dai takaicewa, kamar yadda muka sani, littafin Mrs. Bello Q4Q wato Da Ban San Shi Ba ya ƙunshi abubuwa da dama. Na farko shine idan muka duba shi Aliyu, wanda aka fi sani da Alu a cikin littafin, jarumin littafin kenan.
Jarumin littafin.
Mun ga yadda rayuwarsa ta taso tun yana ɗan ƙaramin sa.
Ƙwarai kuwa.
Irin sai ya zama da cewa shi a cikin iyali, shi a cikin gidansu, shi Aliyu, sai ya zama da cewa ba a kula da shi, mahaifinsa baya kula da shi.
Kula da 'ya'yansa ma baki ɗaya.
Baya kula da 'ya'yansa.
Eh, gaba ɗaya. Ai ba za mu ce shi ba.
Yauwa, yana tura su irin almajiranta. In ya tura su almajiranta, sai su yi wajen shekara shekaru ba su zo sun ga iyayensu ba.
Dan lissafi yana tafiya wajen shekara 5 ko fiye da haka.
To Abin da ya kasance, sai ya zama da cewa shi yana shekara 8 ama aka kai shi, kuma har ya girma bai dawo gida ba.
Gaskiya ne.
Sai da ya kai manzalin aure sannan ya dawo gida.
Haka.
Idan muka duba Da Ban San Shi Ba, mun ga shi Alu ya haɗu da ƙalubale kala-kala na rayuwa. Da aka kai shi almajiranta, ya tafi birni, ya zo nan Kano, ya haɗu da mutane waɗanda suka so su gurɓata mai rayuwa.
Rayuwa. Ƙwarai.
Ya zamanto
Ya shiga wani tafarki na banza.
Mara kyau. To bayan nan kuma da akwai ƙalubalen da ya ƙara fuskanta na rashin abinci, tunda almajiri ne, ba shi da iyaye a garin, ba lallai yadda wasu za su kula da 'ya'yansu ba za su kula da shi.
Haka ma abin yake wakana.
Wajen kwanciya ya gagare shi, cin abinci ma ya gagare shi. Ya shiga rububi.
Wanda shi ya fi haɗari fiye da ma gurin kwanciya.
To kaga wanda abin da bai dace ba kenan. Kamata iyaye idan sun kai almajirai,
Gaskiya ne.
in sun kai 'ya'yansu almajiranta, suturarsu, abincinsu, ya zama da cewa sun samu isasshen abinci wanda za su iya kula da kansu da ma wani kusa da su, su ba su cikakkiyar kulawa.
Ya zamanto ba wai in sun tura ɗansu kenan, ina nufin ya tafi mulindin kenan ba, baka san cinsa ba, baka san sansa ba, lafiyarsa da sauran abubuwa.
Ƙwarai kuwa. Tabbas. Sannan idan ka
Yana da kyau ka ringa bibiyan ɗanka kenan a taƙaice.
Sannan idan ka duba ɗaya ɓangaren Hajiya Bilkisu, idan ka duba Hajiya Bilkisu, Hajiya Bilkisu ta kasance ba ta son Alu.
Gaskiya ne.
Kawai dan shi almajiri ne.
Kusan Kamar in ce ba ta son almajirai ma ita.
ba ta son shi. Ba ta son almajirai kwata-kwata.
Ƙwarai kuwa.
Me kwata rungume shi a matsayin ɗanta, a ita ba ita ta haife shi ba, almajiri ne, mai ɗanta, mai ƴarta za ta yi da almajiri? Ta fi son aura mata shi ma wanda aka fi sani da Mansur kenan.
Mansur, eh.
A da yake ita ta ga cewa shi mai kuɗi ne ko makamancin haka, za su samu naira, za su yi wadaƙa da naira, shi ɗan gidan mai kuɗi ne. Shi kuma almajiri ba shi da gata, ba shi da wani mamora, an ajiye shi a gefe.
Yau a yana da mamora, amma dai ganin a ƙarƙashin mahaifinta ya taso, irin maganar da take yawan ta yi, me na sama ya ci ballantana
ya ba na sama. To kaga wannan abin bai dace ba kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Kamata yayi almajiri a mu ɗauka ma ko ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
To kaga abu halayyarta, sannan kuma yanayin rashin bin mijinta shi ma wani abu ne a zamantakewa.
Matsala ne, gaskiya.
Shi ma wani matsala ne babba. Kamata yayi ta bi maganar mijinta, kowace mace ta dinga bin maganar mijinta, saboda na tabbata dai idan miji mai kirki ne, mai adalci, zai yi adalci a tsakanin ita da 'yarta, ko shi Aliyu da kuma ita.
Gaskiya ne. A bayan ɓangaren Hajiya Bilkisu kenan, wato akwai abin da na fuskanta na kasancewar kowane magidanci yana da kyau ya zamo kamar Alhaji Musa. Alhaji Musa, idan ka lura, ba da ban jajirtacce ba ne a gidansa.
Kuma tsayayye.
Kuma tsayayye, da an samu matsala.
Me kake fuskanta game da wannan ɓarin?
Gaskiya lamarin Alhaji Musa lamari ne babba da ya kamata mutane su ɗauki darussuka da dama. Da za a ce mu a zamanin nan mutane za su kwatanta, ko ma ba za su yadda Alhaji Musa ya ba, za su kwatanta abin da i musamman na jajircewa a gidansa, ya zama to tsayayye, duk abin da ya faɗa ta riga ta zauna. In ka lura, Hajiya Bilkisu duk rashin kunyanta, duk rashin jinta ga mijinta, in dai ya faɗi magana ta zauna, ba kuma yadda ta iya, sai dai ta bar wa sarautar Allah ido.
Gaskiya ne.
Idan ka duba a cikin littafin Da Ban San Shi ba, wanda shahararren marubuciyar nan wato Fauziya D. Suleiman ta wallafa shi, za ka ga cewa Alu tun yana almajiranta shi ne ya raine sa, shi ne ya tattala sa.
Wallafa. Gaskiya.
Na farko ya kai sa makaranta, ya sa shi a makaranta boko da islamiyya, har ya girma ya zama wani, ya zama abin alfahari, har ya kammala digiri ɗinsa, ya zo kuma ya ba shi aiki, wanda a cikin al'ummar da muke a ciki yanzu wallahi ba kowa ne zai iya ba. Ba kowa ne zai iya kwatanta, sai dai a ce za a samu, tunda dai an ce ba duka aka zama ɗaya ba, but amma dai da akwai waɗanda za su iya kwatanta abin da ya yi.
Gaskiya ne. Eh.
Kaga wannan wani abu ne da wani ɗabi'a ce tasa da ya kamata mutane su kwaikwaya, wanda insha Allah mutum ya bi wannan mataki da Alhaji Musa ya ɗauka, gaskiya zai samu nasara a rayuwarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka lura, buɗi ko ina ta hanyar buɗi, hanyar buɗi ta zo wa Alhaji Musa.
Gaskiya ne.
Ya wadata da komai da komai, saboda yana da tarbiyya, ya tashi gidan tarbiyya shi kansa. Ba ya mu ji littattafai ba ya sa mu nishaɗi, a'a, ya kamata marubuciya ko marubuci da akwai saƙon da yake son ya isar ga al'umma.
Gaskiya.
Ba kawai ya shi ne kawai don nishaɗi ba, daidai da akwai ɓangaren nishaɗi, but amma kuma da akwai ɓangaren da ya kamata mutane su ankara da shi.
Gaskiya. Yanzu idan misali ka kula da ɓangaren kamar ita Hanan kenan, kusan duk da kasancewar ta yi karatu a ƙasar waje da sauran abubuwa, amma jajircewa da kuma tarbiyyar da ta samu a gida ya sa tarbiyyarta ba ta gurɓace kamar yadda sauran suke.
Eh, na'am, na'am. Kar ka ce na katse hanzarinka, tarbiyyar ta taso ta gurɓata. Me yasa na ce, amma kafin zuwan nan gaɓar, da akwai abin da iyaye kamata su sani. ‘Ya mace ba kamar namiji ba ne.
Gaskiya ne.
Bai kamata a dinga tura ‘ya'ya mata ba, musamman su da ba su da wa'insu ‘yan uwa a can wajen.
Gaskiya ne.
Yanzu a misali a wannan littafi an ɗauki Hanan an kai ta ƙasar waje. Abokin baba ne a ƙasar waje, ba wai ne kusa da ita ba ne ba. A'a, abokin baba ne a gidansa take.
Gaskiya ne.
Ba lallai ne zai kula da ‘ya'yansa ya kula da ita ba.
Gaskiya ne.
To sai zamana cewa a nan ai ta haɗu da Mansur wanda aka fi sani da Mam a cikin littafin Da Ban San Shi Ba.
Gaskiya ne.
So duk tun daga can ya fara ƙoƙarin ya gurɓata mata tarbiyya. Duk da dai Allah bai yi ba tarbiyyar ta ta gurɓace. But amma yana da akwai hatsari iyaye su kai ‘ya'yansu karatun ƙasar waje. In ka lura shi Mam ɗin namiji ne, but amma da ya je can ai ya koyi shaye-shaye. Ba abin da baya sha.
Gaskiya ne. Ba abin da baya yi.
Giya ce, ƙwaya ce, duk yana sha. Ba wanda zai kwaɓe shi, ba wanda zai sa mashi ido.
Cocaine da sauransu. Gaskiya ne.
Haka zalika ita ma ɗin in bar da ma kariya irin ta Ubangiji da shi kenan rayuwarta ta lalace. Duk da dai ya sha attempting ɗin zai lalata rayuwarta, amma cikin Allah subhanahu wataala sai ya tsare.
Gaskiya ne. Allah ya tsare.
Kaga wannan ba shi halayyarta da ta nuna, duk da ta da akwai ɓangaren da za a ce ta kame.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda idan ta yi niyyar aikata abu sai ta tuno huɗubar da mahaifinta yi mata.
Takan tuna huɗubar da mahaifinta ya mata.
Kaga wannan yana nuna cewa tana jin maganar iyayenta. Duk da ta yi sakarci, ta yi wauta sosai, amma tana jin maganar magabatanta.
Gaskiya ne. Yanzu idan muka yi duba da irin rashin kyautatawa kenan na ita Hajiya Bilkisu ta yanda ta raini ita Hanan da tsanar almajiri da kuma ƙin talaka. Wannan abu ne wanda a ganina kamar ya ci mu waiwaye shi saboda gagarumin matsala ce a rayuwar maza da mata.
To, masha Allah. To kaga gaskiya ɗabi'a da ta nuna wa ‘yarta ba ta sa ta a cikin akan turba mai kyau ba. Saboda uwa, kar fa ki manta, uwa ita ce take ɗora ‘ya'yanta akan gwadaban tsira.
Gaskiya ne.
Gwadaban da in sun taso ko ba ta nan ko bayan ranta za su yi alfahari da lallai uwarsu ta ɗora su a gwadabi mai kyau.
Gaskiya ne.
Idan muka duba tun tana ‘yar ƙarama yarinyar, idan muka yanki littafin da akwai lokacin da ita yarinyar babanta, ita Hanan, babanta Alhaji Musa ya ɗauke ta ya kai ta asibiti ta je ta gano ta duba shi Aliyan.
Eh, wanda tun suna yara kenan.
Lokacin da ya tsince su a ƙofar gidansa, ya ɗauki yarinyar Hanan ya je ya kai ta asibiti.
A ƙofar gida, eh.
To tun daga da ta gansa Daga Alhaji Musa yana ce mata almajiri ne, shi kenan to na ɓata rai ta ma fita.
Ta fita ƙwarai kuwa.
Kaga ya zama da cewa mahaifiyarta Hajiya Bilkisu ita ta dinga ziga ta, ta dinga mata huɗuba marasa daɗi wanda bai dace ba.
Gina ta Gaskiya ne. Kusan a haka
Kamata ya yi ta dinga faɗa mata abubuwa masu daɗi, kalamai masu daɗi wanda ko bayan ranta za ta yi alfahari da ita.
Gaskiya ne.
Bai kamata ta ce ta tsani almajirai ba, ta nuna mata cewa da mu da almajiran duk ɗaya ne, ba bambanci. Almajirai su ma mutane ne kamar mu, sannan mu ma ba mu gama da duniya ba, ba mu sanya gaba za ta kasance ba.
Rayuwa za ta kasance.
Zai iya kasancewa shi kare arziki ta zo masa, zai iya kasancewa ya mutu, ya za su yi? Ina gama sai su faɗa halin da shi almajirin bai faɗa ba.
Ko kuma ya zamanto ba ta tunanin wani zai, shi almajiran zai iya tallafa musu lokacin da shi ya gaza.
Idan ka lura, ai shi ya tallafa masa Aliyu. Ina lokacin da a cikin littafin Da Ban San Shi ba, wannan Fauziya D.
Gaskiya.
Suleiman, shi Da Ban San Shi Ba, idan muka waiwaya baya za mu ga cewa da akwai lokacin da shi Alhaji ya dawo daga unguwa, a ƙoƙarin fitowa daga mota ya yanke jiki ya faɗi, aka ce rabin jikinsa ya daina aiki, ya samu paralyze. Kaga da ba namiji domin shi mai gadi ma ai ya kasa ɗaukarsa.
Gaskiya ne.
Su mata ne bayan da za su ɗauke shi, ba za su ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukarsa.
Ƙwarai.
Sai shi Aliyun da suka rena shi suka buga waya, ba san shi almajiri ba ne fa, ai da sun bashi almajiri ne, amma me yasa suka buga masa waya?
Gaskiya ne, wato kenan sun tabbata.
Shi ne ya taimaka musu. To da ya taimaka musu kai shi asibiti, a ranar ta san ranarsa. Mun ji cewa tana kuka tana cewa lallai wannan shine ranar da Alhaji yake faɗa, gashi nan tun kafin Alhaji ma ya koma ga mahaliccinsa sun fara gani. Har a lokacin ma da ya ce mata mama, sai ta ji wani daɗi, sai ta ce lallai yaron nan ya mata abin arziki.
Ƙwarai da gaske.
Ya je ya ɗauke su, ya biya kuɗin gado, komai da komai, kuɗin magani ya kai musu, abincin da zai ci ya bashi, ya kai su ma gida, ya ce zai ƙara dawo asibiti, shi zai kwana, ba a son mace ta kwana asibitin, da ba dan shi ɗin ba wa zai musu? An ce mata ba za su zauna asibiti ba, wa za su ɗauko? Shi ɗin dai da suke renawa almajiri, shi ɗin dai ya zauna a tare da su.
Shi ne ya zauna kuma ya Gaskiya ne. A idan muka waiwaya ɓangaren kamar matar shi Aliyu, wacce take da suna meye a cikin littafin?
Aliyu. Fa'iza.
Fa'iza. Ɓangaren Fa'iza sai abin ya zama kamar ya ba wa masu kallon mu, masu sauraron mu mamaki ta yadda kaman ta nuna masa so matuƙa, amma kuma abin al'ajabi sai ta kafa tsana wa 'yan uwansa. Hasali ma kusan abin ya so ya juye ƙiyayya marara.
Gaskiya wannan wata matsala ce da ta shafi rayuwa ko in ce zamantakewan al'umma a wannan zamanin. Da farko idan muka duba cikin littafin Da Ban San Shi Ba, ita Fa'iza da farko ta nuna tana son sa.
Gaskiya ne.
Ko sama da ƙasa za ta haɗe, ita dai tana son shi. Ba wanda take so.
Gaskiya ne. Wannan ya sa masu sauraro suka irin jin daɗi saboda kamar shi Aliyu ya samu wani Wacce take son
wacce take son shi. Ana ganin za ta taɓa abin arziki ta so shi tsakanin Allah, sai kuma ya zamanto an samu akasin haka.
Ƙwarai kuwa. Sai abin ya zo. Yauwa.
Idan muka duba littafin Da Ban San Shi Ba na Mrs. Bello Q4Q na Fauziya D. Suleiman, za mu ga cewa ita Fa'iza, ni a gani na, dan kyan shi take son sa, ko don wata nasaba tasa, ko don wani arzikin da Allah ya bashi.
A taƙaice za mu iya cewa dan kyau ma.
Dan kyau.
Tunda in maganan arziki ne, kamar mahaifinta ya fi mahaifin Aliyu.
Ya ma ninka shi, ya ma fi mahaifin Aliyu, shi Alhaji Musa.
Yauwa, kawai dai kasancewarsa kyakkyawa.
Kwarai kuwa.
Kusan mu ce kyansa take so.
Tunda idan muka duba cikin littafin Da Ban San Shi Ba, za ka ga cewa da mahaifiyarsa ta zo, ko in ce da 'yan ƙauyen dangin mijin suka zo gidan nata, ta musu wulaƙanci ne. Bata ma ba su fuskar da za su kawo mata wani reni ba ko makamancin haka. Bata karɓe su da hannu bibbiyu ba, bata yi musu, ba su samu tarba daga wajen ta ba mai kyau.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Da akwai, ba zan iya manta ba, da akwai lokacin da su 'yan ƙauyen suka zo ranar suna ne.
Ranar suna.
Sai ya zama da cewa sun zo da wani yaro, ina ga Lanta ce, kishiyar maman Aliyu, Lanta ce. Da
A taƙaice dai za mu iya cewa 'yan ƙauyen kawai.
Yau 'yan ƙauyen suka zo. Da suka zo, sai ɗaya daga cikin 'yan ƙananan yaran suka yi mata kashi a falo. Irin ya damalmala, ka san mutane yaran ƙauye, kamar yadda mai littafin ta rubuta, yawanci gashi nan ko ina ma za su iya wannan. To ba su san inda za su yi ba, sai suka yi mata a falo, suka jiyo wari ko makamancin haka, kaza kaza, nan fa suka ta dinga musu masifa: ku ƴan ƙauyen nan kun cika kaza kaza kaza, ba na ware muku ɓangare. Kaga cewa take ba ta ware musu ɓangaren. Wannan yana nuna cewa ita ba ma ta son su.
Gaskiya ne.
A lokaci a ranar sunan ma tana Wani irin nauyi da kunya take ji a ce ma ga dangin mijinta.
Gaskiya.
Saboda shi almajiri ne, su 'yan ƙauye ne, bata ɗauke su da muhimmanci ba.
Gaskiya.
Bata san cewa ma kowa ma ɗan ƙauyen ba ne ba.
Daga baya aka Dan ba na mantawa da Salma shi ba san da ya shigo birni kan ai haka abin yake.
Kowa daga baya kowa iwaye.
Wato daga baya abin yake rikida ya zama.
To kaga mutane suna bani mamaki su ce ka ga shi can wannan ɗan ƙauye ne, kaza kaza. Bai san kowa ma civilization ne ya zo da haka.
Gaskiya ne.
Amma da babu civilization ai kowa ma ɗan ƙauyen ne.
Gaskiya ne wallahi.
To kaga
Wannan dai ɓangaren in muka kalla ta yi rashin kyautawa matuƙa, sannan kuma kusan mu ce ba ta so shi dan Allah ba sai dan kyansa.
Sai dan kyan shi.
Wanda a gaskiya a littafin in muka koma baya, na samu jin daɗi lokacin da nake jin littafin ta inda na ga wato lokacin da ita Hanan ana kyautata zaton za ta ci mutuncin Abubakar ƙaninsa, kuma abin al'ajabi sai ta kyautata masa.
Sai ta kyautata masa.
Har in 'yan uwansa sun zo take kyautata musu.
Na'am, ai ita yadda ta samu bambanci da Fa'iza, ita nan tana da ɗabi'u masu kyau. Ka gane ko?
Kuma tarbiyya da ta samu.
Tarbiyya da ta samu daga wajen mahaifinta, duk da mahaifinta bata dora ta akan gwadaban tsira ba gaskiya. Wannan tarbiyyar da ta sa ta samu daga wajen mahaifinta shine kuma tana da ra'ayin, tana da son mutane.
Eh, ƙwarai kuwa.
Tana da son mutane. Ita dai kawai Ali ne ba ta so. Shi sa aka ce da ban san shi ba. Ai daga shi Ali ne ake da ba ta san Ali ba.
Da ba ta san asalin Aliyu.
Na farko da ba ta san Ali ba. Ita kenan Hanan. Ita Hajiya Bilkisu da ba ta san ba da ba ta san Ali ba.
asalin Ok, ita Hanan.
Daga nan ya samu asali da ba ta san shi.
Ok, ita wato da ita da mahaifiyarta duk da ba su san
Da ba su san shi ba. An Malam Musa ne, Alhaji Musa ne, ai ba zai ce da bai san shi ba.
Gaskiya.
Ya ji daɗin samun sa.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, wato kenan a nan littafin sunansa ya dunkula Ƙwarai kuwa.
Ya samu asali. A nawa hasashen kan ne wa Fauziya katsalandan a nawa ganin. Tun da ni ai manazarci ne yanzu kuma makaranci.
Gaskiya ne.
Kaga ita Fa'iza tana da son mutane sosai. Tana da kyakkyawan mu'amala da mutane. Ita dai kawai Aliyu ne ba ta son sa, ba ta son sa, yadda take cewa kuma ta tsane sa, wanda hakan bai kamata a ce mutum ya ce baya son ɗan uwansa ba ko makamancin haka.
Wanda hakan ya jawo masu sauraro, ko in ce okay, masu sauraro da kallon mu sun fara korafin cewa su fa idan fa ba za a tausaya wa Ali ba to wallahi za su yi borai, za su zo su yi wa Salbar rashin mutunci, saboda tsammanin su kamar Salbas ne ba Fauziya ba. To dai da Salbas da Fauziya duka za su zo su yi musu bore. Saboda haka ko ta halin kaka a tallafa a bawa Aliyu sassauci.
Ai Ali yana samun sassauci sosai ma kuwa.
Har suna ganin haƙurinsa yayi yawa.
Domin Ai idan ka lura ya yi haƙuri.
Kwarai kuwa.
Za ta zo hau kaka manta a cikin littafin da ban san shi ba, ta shigo har ofis ɗinsa wajen aiki wanda da suke sai da ice cream shi da abokinsa Abakar. Ta zo ta ci masa mutunci a gabansa. Ita a gaban mutane ma sai ta yaga sa ta ci masa mutunci. In ya tuno da wani abu kyautatawar da shi Alhaji Musa ya masa, ba wai ba zai iya rama ba, yana da damar da zai rama, kuma Alhaji Musa ba zai masa magana ba, but amma kuma sai idan ya yi haƙuri. Kar ka manta ba, Alƙur'ani ma cewa inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da mai haƙuri da masu haƙuri.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya ci ya yi haƙuri a duniyan nan, to insha Allah zai samu nasara sosai.
Gaskiya ne.
In ka lura an zuba mashi takaici, an ci mutuncinsa, an yaga shi, sai zama da cewa wannan haƙurin da daga ƙarshe mai riba biyu samu, matansa biyu, ga gida, ga kuɗi, ga mota, ga akawun ɗinsa kullum kuɗi ya
Matansa Ga hau wasu harkoki na ɓangaren taya, shago ana maganin ya fi biyar.
Harkoki tayoyi da ya dinga buɗewa. To duk wanda ya haƙuri a rayuwa, duk wanda ya yi haƙuri, masu kallo da sauraro, duk wanda ya yi haƙuri a rayuwa, to insha Allah zai samu nasara. Nasara ba ma karama ba, babban nasara zai samu.
Wasu suna magana kan kamar haƙurin da Aliyu yake akan ita, me sunanta?
Hanan.
Hanan, kamar haƙuri ne da ya zamanto na soyayya, kasancewar ko ba komai akwai soyayya mai ƙarfi da yake mata.
A tsakaninsu da Aliyu.
Dan tun ranar farko yawa da ya ga abin nan ya rungume da ya yi hugging ɗinta kenan, ya ji kishi, kuma duk lokacin da ya gan su ransu yake ɓaci. Wannan yake nuna kishi ne, dan a baya in ban manta ba har abokinsa yake gaya masa cewa ai lallai fa akwai soyayya tsakaninsu. Idan mun fuskanta wasu suna maganan, masu kallon mu suna cewa kamar wai haƙurin da yake da ita ai so ne.
Musamman mata.
Eh, ta wani ɓangare za a ce so ne gaskiya. Idan muka duba cikin littafin Da Ban San Shi Ba na Mrs. Bella Q4Q, za mu ga cewa da akwai lokacin da ita wato kanwar Hajiya Bilkisu, Batula kenan, ta je gidan da ita da Hajiya Bilkisu, mahaifiyar Hanan ɗin, Suka ɗauke ta.
Hanan.
To daga baya bacin an kirawo waya ta dawo gida, a dawo da ita gida, an dawo da ita gida, shine Alhaji Musa ce ya rubuta mata saki. Ya umarci shi Aliyu Da ya sake ta a gaban kowa da kowa na gidan.
da ya sake ta.
Shi kuma a gaskiya a baya ma ya riga ya faɗa. Ya faɗa shi Alhaji Musa a lokacin da ya ce ya sake ta, gaskiya shi ba son ya sake ta. Kawai tsabar biyayya ne irin nasa ya sa ya sake ta. Amma yana son ta sosai. Domin a wani ɓangaren kuma idan muka duba za mu ga cewa idan har ya gansu da Mansur, in ya ga Hanan da Mansur a cikin mota, yana jin wani irin kishi.
Ƙwarai kuwa, wannan
Shi yasa ya tsani ma ya ga Mansur tare da ita.
Gaskiya.
Domin da ya ganta zaka ji ya ce duk yanda aka yi, ko ya ga ta fita daga gida ko kasuwa je ko zai ce ba zai wuce wajen wannan Mansur din za ta je ba. Kaga yana nuna cewa yana kishi.
Ya nuna kishi matuƙa.
Yana nuna kishi matuƙa. Duk da dai akwai wani lokacin da kuma za ka ga abokinsa masu wanda suke business ɗin wajen ice cream da wajen taɓa Kalashi, za ka ga yana ɗan tsokanarsa cewa a ko dai kana son ta ne kaza kaza, za ka ga shi kuma yana kakkaucewa, wanda sai haka ya kasance haka ɗin ne.
Abokinsa. Gaskiya ne.
Hasashen da shi abokin nasa yi sai ya tabbata cewa haka ɗin ne, yana son sa.
Gaskiya ne.
Sosai da sosai, sai so kuma ba wai ƙaramin so ba. Saboda akwai wata rana da kullum yake dafa indomi, za ka ga yana ta dafa indomi, yana dafa indomi, amma in ya leƙa ɗakin, in ya ganta, sai hankalinsa ya kwanta.
Yana Gaskiya ne.
Lokacin ko da aka da Hajiya Bilkisu da ita kanwar Hajiya Bilkisu Batula ta zo ta tafi da ita, yayi wajen kwana ina ga 11 ne ko 12 ne, na dai manta. Lokacin da ya dafa indomi babu abinci.
Ya kai ko kwana 15 ne dai.
Ina ga kwana dai 12 ne zuwa 13 dai. Da akwai lokacin da in ya shiga ɗakin sai ya ta kewarta.
Gaskiya ne.
Duk da tana masa rashin mutunci, ba kula take a gidan ba.
Eh, amma dai da bai ji ta a gidan ba kuma ba Wannan ya nuna soyayya muraran.
Bai ji daɗi ba. Kuma bara in kaka ce naka hanzarinka, da akwai lokacin da ita ma kanta ta yi kewarsa, lokacin da ya tafi Sambauna ƙauyen su kenan.
Gaskiya ne wannan.
Da akwai lokacin da ita ma bata ji daɗi ba. Kawai ya rubuta mata lokacin da ina da akwai tebur ɗin da yake ajiye mata kuɗi da takarda, tunda ba magana suke yi ba.
Sai dai a rubuta.
Sai da akwai lokacin da ya taɓa rubuta mata ya tafi kuma zai kwana, zai kwana ko 2 ne ko 3 ne.
Eh, ƙwarai kuwa, da ta ga lokacin dawowarsa yayi Wato ita ma dai kawai dai maganan da kai a bayan cewar da bata san shi ba.
Bai yi ba. Da bata san shi ba. But amma kuma tana san shi.
Tana son su, ko yaya dai akwai soyayya.
Da akwai soyayya.
Kwarai kuwa.
Wani abu da mutane ba su gane ba shine, kaga ko makiyinka ne kuna tare da shi a kullum kuna cacan baki, a kullum kuna cacan baki, ko a office ɗaya kuke ko makamancin haka, wallahi duk ran da aka ce ya bar wajen, sai ka ji babu daɗi.
Eh, sai ka ji ba Kwarai kuwa.
Ko kullum kuke faɗa da shi, duk ran da ya bar wajen da sai ka ji babu daɗi.
Sai ka ji ba daɗi. Wannan ta tabbata gaskiya wurin Aliyu da
Wannan soyayya ce. Dole da akwai wannan soyayya, duk mutum mai imani akwai soyayya a cikin zuciyarsa.
Kwarai kuwa. Wannan ta tabbata a littafin Da Ban San Ki Ba.
Na'am. Sannan kuma dai akwai abin da nake son na nuna wa, ko in ce na nusar da masu sauraro kan irin zancen dare da ake yi musamman a cikin mota. Zancen dare a cikin mota yana da matuƙar hatsari. Idan muka duba wannan zamanin da muke ciki, za ka ga cewa saurayi ya zo. Ba motar ma za ka ga tint ce baki super dark.
Wani da tin
Za ka ga cewa ba ma fari ba ne za a gansu a zuwa wucewa a gansu, a'a, an shiga an rufe, ba a san wani aika aika suke ba.
Kwarai kuwa.
Idan muka duba littafin Da Ban San Shi Ba, Da Ban San Shi Ba, za ka ga cewa Mansur ya shigo da ita cikin mota suna aikata baɗala, abin da bai dace ba, abin da muke gani a ƙasashen waje, ƙasashen Turawa ana yi.
Da Ban San Shi Ba. Turai, Eh, ƙwarai kuwa.
Wanda hakan kwata-kwata bai dace ba.
Bai kamata ba.
Idan zance za ka zo kai a matsayinka na saurayi, idan zance za ka zo,
Ba mota ba, ko da jirgi ne da kai.
Yawwa.
Sai ka ajiye jirgin ka, ka fito ka zo gidansu.
Alhamdulillah.
Ai ma shimfiɗa ka
Ai maka shimfiɗa, kuma shimfiɗa kamar yadda malamai suke na ji suna faɗa din, ni ba malami ba ne ba, zan shiga hurumin sa ba, duk da dai ba malami ba ne ba, da akwai yanayin zance da in an zo a zaure, ko da yaro ne ki taho mara wayo ko mai ɗan cikakken wayo haka, A zo da shi.
Eh, ƙwarai kuwa. Ko yaya dai wanda ba zai fuskanci komai ba, amma zai fuskanci komai.
Sannan a zauna yawwa, sannan a zauna inda ake wucewa.
Kwarai kuwa.
Kaga abin da suke a cikin mota wanda bai dace da al'ada da addinin Islama ba, wanda yawanci daga nan tarbiyya take gurɓata kala-kala.
Kwarai kuwa.
Gida ana tarbiyya, su kuma waje Ana warwara.
Samari suna warwarewa.
Wanda kwata-kwata bai dace ba.
Muna ta nutso a malafa zan ce, kasancewar muna ta tafiya ma ba mu faɗa wa masu kallon mu gundarin kusan menene jigo, ko in ce abin da ko da yake jigon kenan, jigon littafin ba.
To gaskiya jigon littafin nan, ko in ce da akwai ɓangare kala-kala a cikin littafin, but amma jigon littafin za mu ce illar almajiranta.
Wato kenan illar almajiranta kusan shine jigon.
Ƙwarai kuwa. Idan muka duba Na'am, idan muka duba ɓangaren ƙauyen Sambauna na cikin littafin Mrs.
Farko a jigon abin nan.
Bello Q4Q da ban san shi ba, za mu ga cewa tun yana ƙarami aka raba shi da mahaifiyarsa da 'yan uwansa da danginsa da duk wani na kusa da shi.
Wanda
Ƙarami ne, ba su gama shaƙuwa ba.
Gaskiya.
Duk da sun shaƙu da mahaifiyarsa, dole ne wannan shaƙuwar dama daga inda na ne tsakaninsu shi da mahaifiyarsa.
Wanda wanda a baya ma in muka kalla kusan farkon littafin, a kasancewar shi kaɗai ne yake ɗebo mata ruwa, hura wuta ma wahala amma a kan wannan ƙadamin kuma aka raba ta da shi.
Hura wuta ma shi yake mata, saboda tana da ciki, tsohon Aka raba ta.
Kuma shekarunsa bai wuce shekara 8 ba.
8 ba.
Akwai matsala gagaruma.
Wanda kaga bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Yaron shekara 8 ya iya me zai iya wa kansa?
Gaskiya.
Nemo abinci na farko ba zai iya ba, sutura da zai zuwa zai yana bara ana bashi kayan da zai dinga sa, in ba mai tsoron Allah ba, abincin ma gagara zai yi. Mutum bai samu abincin da ya ci ba, ina zai yi wani aikin ƙarfi da zai taimaka wa da sutura?
Gaskiya. Kamar yanzu muka kalli kusan lokacin da ya shigo garin, ya shigo birni kenan, kusan wannan ruwa da aka yi kwana bai ci abinci ba, ranar da ya zo ranar aka ba shi robar barar da zai fara abin nan.
A ranar da izo, lokacin ina ga lokacin damuna ne lokacin da izo. Kai kafin ma in zo wannan gabar, hanyar da suka dinga bi, mota ce daga kaza, daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan gari zuwa wannan, duk ba su ci abinci ba, har aka zo aka danka shi a amana a hannun malamin.
Ƙwarai kuwa. Malami.
Shi kansa malamin bai tarbe su da kyau ba. Ana zuwa aka ce je ku aje jakankunan ku a wani
Kusan dai wani guri da ake tara
gida mara kyau, ka gane ko, gidan langa-langa ne ma zan ce. Wani dan shago ne na langa-langa, kuma langa-langa ma duk ya faffashe. Sai zama da cewa da in ana ruwa ana suke kwana.
Kuma feshi yakan
Kuma feshin ruwa inda ya faffashe a kwanan nan za ka ga yana ta jiƙa su.
Gaskiya ne.
Bacci ma gagarar su yake. Dan ba zan manta ba a littafin da ba san shi ba, garadan almajiran duk sun rufe wajen kwance, duk sun riga sun occupying wajen, sun kakkame.
Kakkame gurin da yake Gurin da yake da ɗan gwaɓi-gwaɓi.
Yauwa, sai zama da cewa shi kafarsa ma ruwa na sauka a kai.
Gaskiya ne.
Haka ma bawan Allah bacci ya ɗauke sa. Da akwai lokacin da yake buƙatar abinci.
Wanda kusan shi ne silan da zai jefa shi halaka, ya je gurin wannan tasha.
Yunwa. wani Tashar mota, wani ban sani ba, shugaban tashar ne ya so ya gurɓata rayuwarsa.
Ya so ya gurɓata rayuwarsa.
Saboda yana neman abin da zai sa a cikin cikinsa ya rasa.
Gaskiya ne. Idan muka kalli kusan illar kusan jigon littafin, abu na farko da marubuciyar take so saƙon ya isa shine illar almajiranta. Masu kallon mu, akwai matsala wa tura yaronka wurin almajiranta kuma baka san cinsa ba, shansa, suturarsa da sauransu.
Da wani abokanai zai haɗu.
Gaskiya ne.
Misali, za mu ɗauki misali da wani abokin shi, shi ma age mate ɗinsa ne, sa'an shi ne. Shi ma zai kai shekara 8 zuwa 9. Shi da kaga da abin da ya kasance da shi shine ya tafi gidan karuwai yana masa aiki.
Ya nemi musu aiki.
Ba da ban Allah ne ya kare shi ba, shi ma da zai tashi shi ma yana fasikanci kamar yadda wa'annan karuwai suke a wannan gidan. Ta daina musu wanke-wanke da shara da a aike sai ya siyo sigari ko makamancin haka.
Wanda kuma
In ya tashi yana ganin haka, zai tashi da ɗabi'ar ya ga abu mai kyau suke yi. Ai shi yaro sai an dinga yi ana kwabarsa.
Gaskiya ne.
Ba shi da hankali zai ce a wannan mai kyau ne ko
ba na katse ka ba, idan muka kalli kusan lokacin da ya je kusan abokinsa ya ji suna hira da shi ma ya shiga wannan tarbiyyan da ya zamanto ya ji yana so
na neman kuɗi. Shi yaron Aliyu kenan, lokacin yana ƙarami, ai da suke wannan tattaunawar bai san ma akan me suke tattaunawa, shi kawai ya ji suna sana'a, bai san wace irin sana'a suke ba. Shi dai burinsa ya ɗan yi sana'a da za a ba shi kuɗi ya sa hanjinsa abinci.
ya ci abinci kawai yake So. Ba na katse hanzarinka ba. Kana bayani kan illa almajiranta da sauransu. A kusan me za mu iya kallo A saƙo na biyu da marubuciyar take so ta
Jigo kenan na biyu. Jigon littafin za mu iya cewa haƙuri. Idan muka kalli jigon haƙuri, gaskiya da akwai jarumai da dama a cikin littafin da suka taka muhimmiyar gudunmawa wajen ɓangaren haƙuri kenan. Idan muka duba a cikin a ƙauyen Sambo, ƙauyen sa Aliyu, mahaifiyarsa yawa farkon littafin, mahaifiyarsa ta yi haƙuri da Lanto, wato kishiyar shi, abokiyar zaman ta kenan.
Kusan littafin, Ƙwarai kuwa.
Duk wani cizgunawa da za ƴaƴanta za ta yi da ƴaƴan Lantan za ta yi wa Za su yi mata, da kuma ita Lanta ita kanta Lanto za ta yi haƙuri ta jure duk wani habaici.
Za su yi mata. Da ita
In ka lura littafin, tun da farkon littafin suna ɓarar tumun dawa, suna jefa bakinsa, suna mata habaici kaza kaza. Da akwai lokacin da suka ce yaron ta ma yadda suke ganin sa zai tashi zama ɗan daudu Saboda yanayin taimakon da yake mata.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Nan fa ta ji su, zuciyarta ta farfasa, tana son ta musu magana, amma kuma haka ta danna zuciyarta.
Ta yi haƙuri.
Ta yi haƙuri, wanda haka musulman ƙwarai ya zama ya kamata ya kasance.
Gaskiya ne, wanda in muka gangaro gaba kuma za mu ga haƙuri ne ya jawo
Haƙuri. Ta ci nasara. Me yasa na ce muka ta ci nasara? Haƙurin nan da ta yi. Kuma idan muka zo ɓangaren Aliyu, ɓangaren haƙurin da aka ɗauke mata Aliyu, ita mahaifiyar Aliyu ta yi haƙuri. Bata ce wa mahaifin nata ba don me yasa, mijinta ne, duk da baya kyautata mata yadda ya kamata, but amma ta yi haƙuri.
Ta yi haƙuri.
Duk da ba ta so, ta cije. Da akwai lokacin da ta yi turus a daidai bakin ƙofa, ta kasa fitowa da kayan sa a buhu ta ba wa mahaifin a kai shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai da Lanta ta yi ziga, ya zo ya hauta da masifa, sai can da ya ga yanayinta dai sai ya sassauta.
Sai ɗan Sassauta.
Ya ga ta masa ladabi da biyayya, kawai sai ya sassauta mata. Kaga ba ƙaramin abu ne zai raba uwa da ɗanta ba, ba ƙaramin abu ba ne ba, domin soyayya daga inda Allah yake.
Haka ne.
Dole dole, babu duk yadda za a yi. Kai, mahaifiya ko mahaukaciya ce, wallahi tana son ɗanta. Ka duba dabbobi, ko dabbobi ne ma suna son 'ya'yanta.
Gaskiya ta yi haƙuri matuƙa.
Ta yi haƙuri sosai da sosai.
Musamman Wanda kuma in muka kalli gaba za mu ga Alhaji Musa shi ma ya taka rawar gani gurin haƙuri da yi da matarsa.
Gaskiya Ya taka haƙuri sosai da sosai.
Da 'yarsa. Gaskiya ne.
Idan muka duba a cikin littafin, yanayin yadda matarsa take rashin mutuncinta, ta ce gaskiya ba yanda za a yi ya ɗanta yarta ta auri almajiri, wato shi Aliyu, kaza kaza kaza. Da akwai lokacin ma da ta ɗauke ita Hanan ɗin daga gidan mijinta, duk da ransa ya ɓaci, haka ya daure. Zai yi masifa, amma bayan kwana 2 komai ya riga ya wuce. Ya riga ya san halin matarsa. Amma da a ce mazamani irin na zamanin nan, da za su ci za su ciro belt.
Gaskiya.
Ya saki, na saki ki saki uku, kaza kaza kaza. Shi sai dai dinga tsorata ta, yana dan mata nasiha.
Barazana, kuma daga baya sai ya mata nasiha.
Sai mata nasiha.
Gaskiya ne.
Ya san duk yadda shi da kansa yana faɗa a zuciyarsa na cewa wata rana sai labari za ta dawo hanya in ta gane. In abin yayi gaba. Sannan a haƙuri da akwai muhimmiyar haƙurin da zan ce ita mahaifiyar Aliyu ta taka, da ta yi haƙurin nan, nasara da samu ba ƙarami ba. Idan ka lura, Lanto ‘'ya'yanta da suka tafi su nan ba zama mutanen kirki ba. Ko ce ba duka ne suka zama mutanen banza ba.
Su zama mutanen kirki ba, amma dai ba su samu nasarar rayuwa ko cin ribar rayuwa irin wanda Aliyu ya samu.
irin ta Kaga da su sun zo da sun zo, su da ya kamata su bata kuɗi ko su yi mata wani alkhairi, sai dai su ma yashe ta duk akuyoyinta da ta riga ta sai da su.
Sai dai su karɓi wani abu. Ta siyar da su, gaskiya.
Kaga amma haƙurin da ita Mari ta yi, ka gane, ita mahaifiyar Aliyu, da ta yi haƙurin nan, sai zama da cewa Allah ya shiga lamarin Aliyu, ɗanta, tana masa addu'a. Addu'ar uwa tana tasiri akan ɗanta.
Gaskiya ne.
Allah ya tallafa wa rayuwarsa, ya zo ita ma kuma ya tallafa mata, ta zamanto rayuwarta ta zamanto mai inganci.
Da kai maganan rayuwar Aliyu ta tafi, sai na ga cewar shi ma haƙuri ya jawo Aliyu ya samu ribar rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ta yanda duk da yanda ake zagin sa, musguna masa, da yanda yarinyar take masa, matan gidan, kowa dai baya mai daɗi face alhajin kansa. Amma duk da haka ya yi haƙuri.
Da akwai lokacin da yake ƙarami, lokacin da yake ƙarami, da akwai lokacin da yake zuwa karɓar abinci gidan ya koma makarantar allansa. Da akwai lokacin da ya raya a zuciyarsa cewa gaskiya ba zai ƙara zuwa gidan ba. Amma daga baya sai ya zo ya yanke hukuncin, ya ce gaskiya zai bara ko ba komai, abin da alhajin ya masa zai yi ma dan saboda abin da alhajin ya masa, bara ya haƙuri da halin matar, wata rana sai labari.
Ko ba
Sai zama cewa kuma Haƙurin da ya janyo masa nasarori. Kar ka manta, harkokin taya, kasuwancin tayoyin da suke sayarwa ya haɓaka, sun buɗe branch da yawa, suna da resuka kala-kala.
Kusan up to four, kusan biyar ake magana.
Ƙaninsa kuma har ya wannan shagon suka fara buɗe wani ice cream na menene da menene na kayan daɗi da maƙulashi, sai ya zama tuna ƙanin nasa ne.
Yanzu ya kusan shi Gaskiya ne.
Har ya zama cewa ƙaninsa ya ɗauko ƙaninsa daga ƙauye yana biya masa kuɗin. Duk haƙuri ya jawo masa buɗi.
Idan muka Wato kenan haƙuri ne kusan jigo da ya zamanto duk wanda ya riƙe shi ba zai taɓa faɗuwa zai samu nasarori masu yawa.
Da addu'ar uwa. Ba zai taɓa faɗuwa Nasara ce babba.
Masu kallon mu, faɗakarwa muke, ko in ce sharhin da Fauziya D. Suleiman ta yi, ba nufin mu ku ji ku saurara ku yi nishaɗi ba, faɗakarwar da ta yi ya cancanci mu kalla.
Da ilmantarwa.
Da ilmantarwa. Masu kallon mu, ko in ce masu kallon mu da sauraron mu, suna ta tambaya, suna cewa wai kaman irin mutane nawa Hausa Top suka ɗauka suke wannan karatun littafin. To ni ma dai ba zan ce na sani ba, tunda kusan ko da su da yawa ne, to ga mai gidan masu karantawa.
To masu sauraro na dai ga baki ɗaya da ke faɗin duniya suna tsammanin cewa ba ni nake waɗannan muryoyi ba, wanda gaskiya ba haka ba ne ba, ni nake muryoyin nan.
Wato Wato kenan kai kaɗai ne kake waɗannan muryoyin?
Ni kaɗai nake sarrafa muryoyi kala-kala.
Yanzu Muryar Hajiya Bilkisu, muryar Alhaji, Duka kai kaɗai kake yi?
Zan yi muryar mata. Zan yi ƙwarai kuwa. Gaskiya nakan yi muryar mata ne, ta maza ne, ta tsofi ne, ta yara ne, irin na babban, irin na garadan nan manya-manya, ka gane ko? In na mata ne masu shagwaba ɗin nan duk zan yi.
Masu kallo sun tsunduma cikin mamaki.
Zan yi su.
Wai wato yadda abin yake zuwa har kuka. Wallahi kaza kaza.
Har kuka an ta kama zan yi, ka gane ko? Saboda ni idan ina aiki a Hausa Top, ina tsammanin cewa yes, kamar gani nake kamar reality abin yake faruwa, da gaske abin yake faruwa, ka gane ko? Zan ɗauka yes, da gaske abin yake faruwa.
Gaskiya dai masu kallon mu za su so su ga irin ya kake wayi wayannan muryoyin, don ko ni zan so in kalla.
Zan ɗauka cewa in saboda To dai gaskiya an zan yi abu, ka gani, ina yin sa ne da gasken gaske.
Eh, gaskiya ne.
Ɓangaren kuka aka zo, ɓangaren tausayi, kaman kana kallon Indian film ko wani Hausa film ko makamancin ko American film aka zo wajen tausayi, to ni ma zan raya wannan, ko in ga sai ya tsammani ni ne tauraron shirin. In kuka ya zo zan yi kuka.
Eh, yanzu misali, idan za ka yi mana muryan shi jarumin wannan littafi kenan, Aliyu, masu kallo za su so su ga irin ya kake muryan Aliyu da Allah. Ni ma dai kuma zan so in kalla.
To da farko dai idan zan yi murya Aliyu, ina farawa ne kamar haka.
Salamu alaikum. Na ga alama dai ba kya sona, amma gaskiya ba na jin daɗi. Dan ni kin ga almajiri ne, kuma in zan aure ki zan aure ki ne don Allah. Zan kula da ki yanda ya kamata. Ko ba haka ba, Hanan?
Kwarai ma kuwa.
A wato tsintuwa kai cikin wato magana kai tsaye.
Kwarai kuwa, ka gane ko?
Gaskiya ne.
Littafi na gabana zan ɗan yi, kaga wannan kamar murya Aliyu kenan.
Eh, sai ka tsunduma cikin muryan Hanan.
Yauwa, murya nan ma.
Ci gaba da bada muryan Hanan, masu kallo za su ji kamar ya muryan Hanan yake.
To mam, ni gaskiya ba na son shi kwata-kwata. Ni na fi son gaskiya haɗa ni da wanda bai kai shi ba, saboda ni ba na son almajiri. In kuma kaga auren mu ba zai yiwu ba, zan yi wa mahaifiyata waya. In ya so kawai sai mu haɗu a mota kamar da muka saba, insha Allah.
Gaskiya dai akwai burgewa. Wato ni kaina yau na yi farin ciki da ga Salmas yana wato muryoyin kala-kala. Muryan za mu so mu ji muryan Hajiya Bilkisu.
To Alhaji, ni dai na gaya maka gaskiya ba na son yarinyar nan ta dinga kula wannan saurayin. Dan shi almajiri ne, kuma ni ba na son almajiri. Haba Alhaji. A ni dai gaskiya Alhaji ba zan yadda ba. Ba na so. Wai Alhaji, ni ba na son fatsarfa tsakani ga Allah, ba na son haka. Yarinya ta cika manzalin aure ba za a yi mata ba. Ni gaskiya ba na son haka Alhaji. Alhaji, ba na so.
Wato muryar Hajiya Bilkisu kenan a cikin shirin, a cikin littafin
Da Ban San Shi Ba.
Da Ban San Shi Ba, wadda Fauziya D. Suleiman ta wallafa.
Na'am.
Kusan Sumaye ita ma ta taka rawar gani. Kuma
Mahaifiyar Aliyu ba?
Muryar ta kuma ita ma daban ce a cikin littafin.
Na'am.
Masu kallon mu za su so su ji ya ake muryar Sumaye.
To muryar Sumaye dai, duk da dai tana ɗan, duk da dai Sumaye mace ce mai kamula, wacce magana ma bata fiye son magana ba, in ma tana magana za ka ganta irin na salihan bayin nan, ka gane ko?
Eh, masu kallo za su so su ji ya kake yi.
Yawanci ta fi nasiha. Ok, muryar Sumaye ita ce kamar haka. Mai Sango, anya ko yarinyar nan tana son ka? Ka ga dai yarinyar nan tun da kuka yi auren nan ban taɓa ganin ta ba. Dan Allah, idan da wani abu da ya haɗa ku da ita, ka gaya mani. Dan na ga tun da kuka yi auren nan ba mi waya ba, kuma baka gaya min haƙiƙanin inda zan same ta ba. Ko wani abu ne faɗa mana mana, Aliyu.
Mai Sango.
Mai Sango.
Eh, ƙwarai kuwa. Wato wannan muryar Mai Sango kenan, mahaifiyar Aliyu.
Na'am.
A cikin littafin Da Ban San Shi Ba.
Masha Allah.
Wato yadda kake kuka a littafin, masu kallo sun ƙagu. Shi isa na ja ku ai, ne muku hikima saboda sai a ƙarshe za a jarraba ya kake kuka. Ya kake muryan in irin kuka ya zo?
Eh, idan kuka ya zo gaskiya zan iya sai in ɗan yi tunanin wani abu haka, wani irin matsala da na taɓa faɗawa ka tafi baƙin ciki da ya sa na yi kuka.
Wato kana ɗaukar reaction ɗin a jikinka.
Ko wani zubin nakan ga kamar cewa kamar shooting ɗin fim nake yi.
Gaskiya.
Ka gane ko, kamar shooting ake yi. Ina ɗauka cewa kamar yadda na gaya maka a baya, ina ɗaukar kamar ni ne jarumin fim ɗin.
Gaskiya ne.
Zan zage ne abu, saboda in zan ɗauki abu, in zan yi abu, zan yi shi da gasken gaske.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Duk role da aka bani, zan ga na kwatanta, ko ban yadda ake so ba, zan kwatanta.
Gaskiya ne. Masu kallo za su so su ga irin ya kake kuka, ko in ce hanni, dan ni kaina na ƙagu in ga ya kukan yake
Eh, ka san wani zubin ina kuka ma mutane shigowa suke ce, ai me yake faruwa, me yake faruwa, sai sun shigo su ce ai Salbas ne ke recording a studio.
Eh.
So idan dai zan yi kuka in ce musamman kaga lokacin da Hanan take kuka take cewa shi Ali ya cuce ta menene. Ali ka cuce ni, ka cuce ni Aliyu, me yasa kake mana haka dan girman Allah? Ban yafe maka ba wallahi, ban yafe maka ba, ka cuci rayuwata, dama ban san ka ba, kai cona kuma ke kika ja mana umma, wallahi da ban san shi ba, da ban san ka ba wallahi, ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan ƙara maka magana ba, ka cuci rayuwata.
Wato masu kallon mu yau na san cike kuke da farin cikin kallon Salbas. Masu kallon mu za su ce kamar an manta da Lanto, kasancewar ita ma jigo ce a wannan shi littafi. Masu kallon mu za su so su ji ya ake yin muryar Lanto a cikin littafin Da Ban San Ki Ba.
Muryar Lanto ita ce kamar haka. Gaskiya, gaskiya Alhaji, yaron nan kana ganin tana mai sa huɗubar banza, ba za ka hana ta ba. Ni gaskiya ba na saka Alhaji. Kamata yi kawai a haɗu a kai yaron nan almajiranta. Tunda aka kai sauran shi wane ne? Uban waye da ba za a kai shi ba? Za ta zo ta yi masa huɗuba kaza da kaza.
Masu kallon mu, muryar Lanto kenan. Masu kallon mu za su so su ji wace murya ce tafi baka wahala a cikin muryoyin da duka ka ke yi.
Gaskiya muryar da tafi bani wahala ita ce muryar Hajiya Bilkisu.
Hajiya Bilkisu, uwar faɗa kenan.
Gaskiya saboda Uwar faɗa kenan da tsiwa. Yawancin ina yi nakan ɗan samu ɗan tangarɗan maƙogwaro na.
Maƙogwaro, ƙwarai kuwa.
Dole sai na ɗan samu ɗan abu mai ɗan ɗumi haka na ɗan aje a gida ko ɗan ruwa ko makamancin haka.
Ka ɗan kora. To saboda haka masu kallon mu kusan Salbas ba shi baya aiki ba shayi.
Yadda zai sanyaya mani. Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ko ɗan abu mai ɗan ruwa ruwa, ka gane ko, ina ɗan sha ina korawa.
Gaskiya ne.
To gaskiya muryar ta fi bani wahala, sai kuma muryar irin manya sosai da sosai, ka gane ko, irin tsofaffi dattijawa. Ita ma wani zubin takan ɗan bani wahala.
Masu kallon mu za su so su ji meye saƙonka akan ɗimbin masoyanka waɗanda suke jin muryoyinka.
Na'am.
Tunda yau dai kan na san suna cikin farin ciki kai tsaye ga su ga Salbas, amma za su so su ji meye saƙonka ga masoya.
Masoyana na ko'ina da suke faɗin duniya, ina musu fatan alkhairi na nesa da na kusa, saboda ba da ban su ba da ban kasance a halin da nake ciki ba. Ina musu godiya ta musamman ga fatan alkhairi.
Bayan wannan littafi, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji to shikenan abin ya huce ko kuma dai akwai wani littafi da aka tanada wanda za a fara yi musu shi nan gaba.
Ƙwarai kuwa, akwai littafi ƙayatacce kuma fitacce wanda na tabbata zai fi wanda kuka saurara wato Da Ban San Shi Ba, wato littafin Kukan Dole.
Wanda insha Allahu da akwai takaddama kala-kala a cikin littafin Kukan Dole. Insha Allah kuma za ku ji waɗansu sababbin muryoyi waɗanda ba ku yi tozali da su ba a wancan littafi na Da Ban San Shi Ba, wato Kukan Dole, wanda Sadiya Garba Yakasai ta wallafa shi, wanda insha Allah za ku ga abubuwa kala-kala a cikin littafin, wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba a wannan tasha tamu ta hausatop.com.
A masu kallon mu za su so su ji, kasancewar ka gwani kuma fitaccen makarancin littattafai musamman na Hausa, za su so su ji waye tauraron ka?
To, ni tauraro na gaskiya, ko in ce ni taurari ne, but amma tauraruwata ta farko ita ce mahaifiyata. Tauraruwata ta farko ita ce mahaifiyata, don ba wani tauraro sama da ita. Daga nan kuma sai marubuciyata, wato Fatima Hussaini Ɗanladan. Bayan ita kuma sai Abubakar Adamu Rano.
A maza kenan, ita wannan a mata, ita wannan a maza.
Kwarai kuwa, producer na kenan.
Eh, gaskiya ne.
Masha Allah.
Masu kallon mu za su so su ji wane kalan abinci ka fi so, saboda yau mun zo sai mun yi wa Salbas tumbar komai za mu yi bayanin baje koli. Masu kallo za su so su ji wane abinci ka fi so.
To gaskiya abincin da na fi so, na fi son pounded yam and co. Na fi son sakwara. Sakwara da vegetables da miyar ganye.
Eh, masu kallon mu sun sani cewar kai gwani ne gurin karanta littattafai, musamman ma na soyayya. Za su so su ji shin wai to kai kana soyayya ko kuma dai ya abin yake?
To tabbas ina soyayya. Yanzu haka tauraruwata na tabbata ita ma tana kallo na. Ina kuma mata fatan alkhairi sosai. Soyayya ma kuma ba karama ba. Zazzafar soyayya.
To.
Shi yasa ni ma nake karanta littattafan soyayya zafafa. Saboda duk littattafai na da nake karantawa babu na banza.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na sharhin littafin Da Ban San Ki Ba, Da Ban San Shi Ba, wanda marubuciyar nan Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Za ka yi wa masu kallon mu sallama?
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Na gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.